To a ƙarshe yan uwa, ina da wani saƙo da zan isar guda ɗaya wanda ya shafi al'ummar musulmi gaba ɗaya da ɗalibai ilimi. Shine cewa yanzu mun zo zamanin da an raina ilimi, an raina darajar ilimi. Yanzu kowane banza da wani mahaukaci, 'yan wasan Hausa, mawaƙi, karuwai, duk mutanen banza, sai ga idan wani abu ya faru na matsalar ilimi, kowa yana dama wai tsoma baki a ciki. Alhali ga malamai a cikinmu waɗanda sun tumbatsa da ilimi, iliminsu ya kai a ce suna da ilimi, amma sai ga kowa yana ƙoƙarin ba da fatawa. Saboda yanzu an yi waya, ana social media, mutum zai ajiye ya yi wa kansa bidiyo ya yada. Musamman ɗaliban ilimi, mutum ustazai, kana malamin islamiyya, iliminka bai je ko ina ba, ka ɗan iya ahlari su wannan muktasar, baka je ko ina ilimi ba, amma kana ƙoƙarin ba da fatawa. To ina miƙa saƙon cewa ka ji tsoron Allah ya kai ɗalibin ilimi, cewa ka sani wallahi duk wanda ka ɗaura a kan sharri to sai an baka zunubi. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya aikata wani aiki kyakkyawa za a bashi ladan irin wanda ya aikata ladan irin sa har tashin kiyama. Wanda kuma ya akasin hakan ya aikata mummuna, to za a baka zunubin irin sa har tashin kiyama. Kuma ka sani duk wannan duk abin da ka faɗa amana ce, saboda malamai magadan annabawa ne. Al'ulama warathatul anbiya. Mu je mu karanta tarihin magabata. An rawaito Imam Malik bai fara ba da fatawa ba sai da ya kai shekara 40. Imam Malik, in ji Abdurrahman, ya ce Imam Malik sai da aka taɓa masa tambaya guda 40, bai amsa guda 36 ba. 36 an tambaye shi cewa yake la'adari, guda huɗu ya amsa. Girman Imam Malik sai da ya kasance a Madina ba wanda ya isa ya fatawa Imam Malik yana nan, amma idan an tambaye shi abu bai cewa yake la'adari. Kai ina ka je a ilimi komai gaggawa kake ka ba da fatawa akai, ka sa baki a ciki. Ahmad dan gidan Imam, wannan Abdullah dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa mahaifinsa idan aka masa tambaya akan abin da yake saɓani, ikhtilafi ne na malamai, cewa yake bai sani ba. An sha yi masa tambayoyi akan abin da yake saɓani, sai ya ce aje a tambayi magabata. Kuma kowa san darajar Imam Ahmad. Ibn Shihab az-Zuhri ɗaya daga cikin malaman fiqh hadisi ne, kuma an san malamin fiqh ne, kuma a zamanin sa yana daga cikin masu ba da fatawa. Amma aka rawaito cewa bai taba ba da fatawa akan saki ba. In dai aka masa tambaya akan saki, cewa yake aje kan wani, saboda girman abin da yake cikin saki. Amma yanzu kowa zai iya tashi ya ce zai ba da fatawa. Kuma wallahi ka sani in ka halakar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma sai ka halaka. Sayyidina Ali a lokacinsa ya taba zuwa masallaci, ya tarar da wani tabi'i yana tafsiri, ya ce arafta nasikh wal mansukh, shin ka san nasikh wal mansukh? Ya ce a'a. Ya ce to ka halaka kuma ka halakar. To ƴan uwa musulmi, abin da zan gaya mana shine a nan na ƙarshe, ka san a wajen wa za ka ɗauki ilimi. Ka duba duk malamai masu jin tsoron Allah, ka ɗauki ilimi a gurinsu. Ibn Mubarak, amirul mu'minin fil hadith, yake cewa al-isnadu min ad-din, isnadi yana daga cikin addini. Yake cewa falaula al-isnadu laqala ma sha'a ma sha'a. Ba da ban isnadi ba da kowa a addini zai zo ya ce kaza da kaza. Amma idan ka zo rawaito hadisi ka ce haddasana wani an wani an wani, sai an ji daga wanda ka jiyo. Sai ke cewa fa ta'rifu amman ta'khudhu dinakum, ku sani a wajen wa za ku ɗauki addininku. To ƴan uwa musulmi, mu kiyaye abin da ya shafi addini. Addini fa ba abin wasa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 23 yana da awa akan addinin nan, yayi yaƙi, sannan addinin ne ya zo mana. Farko addinin nan a ɓoye ya zo.
Sannan daga baya Allah ya ɗaukaka addinin, ya sa aka fito fili ana kiran addinin nan. Sannan kuma kowa a ce ya tashi yana magana akan addini, da ɗan siyasa, da 'yan wasan Hausa, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, kowa zai ma magana akan addini. Addini ba abin wasa ba ne. Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu bar malamai su magana akan abin da ya shafi addini. Saboda idan aka ce an bar kowa ya abin da ya ga dama game da addini, to zai kasance wata rana za a zo ma mutum ma bai san me zai aikata ya zama daidai ba addini. Kowa zai zo yana yin baragada abin da ya ga dama, kuma kana tunanin akan daidai kake, sai ka tashi ranar kiyama kaga an kawo ma littafin ka babu komai a ciki. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Allah subhanahu wataala ya haɗa kawukan musulmai. Allah subhanahu wataala ya raba mu da hassada da giba da annamimanci. Duk wani abu da zai cutar da zuciyoyinmu, mu cutar da yan uwanmu, Allah subhanahu wataala ya tsare mu da shi. Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun mu duniya lahira. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulmai da musulunci. Allah subhanahu wataala duk wani fitina da yake tunkaro musulmai da musulunci, Allah subhanahu wataala ya kawo mana da shi. Duk wanda yake nufin musulmai da musulunci da wani sharri, Allah subhanahu wataala ya mai kansa. Allah subhanahu wataala kafi mu sanin abin da yake alkhairi akan mu, Allah subhanahu wataala ka tabbatar mana da shi. Abin da yake sharri akan mu kafi mu sani, Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Ɗan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu. Waɗanda suka saura suna da rai, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya ya tsawon rai, ya sa su cika da imani. Allah subhanahu wataala ya sa mu kasance kalmar mu ta ƙarshe a duniya ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana bayan mun mutu, ya sa mu kasance masu shahada lokacin mutuwa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ati nufusaha taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya Ghaffar ya aziz ya wahhab. Rabbana atina في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله على نبينا محمد، وقوموا إلى صلاتكم.